Z baby, Z baby, Z baby, gashi na kawo ki gida.
To nan ne gidan namu, dama a titi ka ɗauke ni.
To Z baby, tunda muke zuwa kin taɓa ce mai in ƙarasar da ke gidan ne? Yanzu dai sai yaushe?
Duk ran da ka ce, I'm always free.
Wow, Z baby, Z baby.
Ya shiga uku, inna lillahi wa inna
Munafuka, algunguma, mara mutunci. Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana kana ta zagin mutane?
Tambaya ta kake? To ka tambaye ta, ita za ta gaya ma ko ni waye a wajenta.
Mijina ne.
Mijinki? Mijinki fa kika ce? Kin taɓa gaya min ke matar aure ce?
Na taɓa gaya maka mana lokacin nan ka ɗauke shi wasa.
La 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 la, Allah ya isa Z baby. Wallahi tallahi ƙarya kike yi.
Ka ji dai yanzu daga bakinta. Yanzu kai dan girman Allah da mutuncinka da kimar ka za ka riƙa zuwa kana neman matan aure?
Idan na san matan aure ce, shege nake. Wallahi tallahi duk iskanci na ba na sabga da matar aure.
Baka sani ba? Kai yanzu ka ga wannan da dressing ɗinta da komai ka ce baka san mata aure ba ce? Tab.
Z baby, Allah ya isa. Ke dai Z baby, Allah ya tsine miki albarka Z baby. Wallahi tallahi ni ban san matan aure ba.
To na rantse maka da Allah babu wanda ya isa ya raba mu da kai, a kotu za mu haɗu da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi kotu za mu haɗu da kai. Duk wannan jawabin da kake na banza ne, in na gurfanar da kai a gaban kotu za ka yi cikakken jawabi.
Z baby, kin ga abin da kika ja mun ko? Z baby, kin sa ni a tashin hankali. Z baby, da na san kina da aure wallahi kallon ki ma ba zan yi ba. Duk rigima na bana matar aure ta yi can, ni na yi nan, babu abun da ya haɗa ni da matan aure.
Wallahi wallahi ba zan saurare ka ba.
Dan Allah.
Wallahi kai.
Dan Allah, dan Annabi ka tsaya mu sasanta.
Wai cewa kake in tsaya mu sasanta, ka ɗauka min mata ka tafi da ita babu abu.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri ka tsaya mu sasanta.
Wallahi ba za mu sasanta da kai a nan ba. Sai dai abu ɗaya, alfarma ɗaya zan iya maka. Bari in kira lauya na, in na bani umarni ne magana da kai sai in magana da kai. Ni ba ɗan iska ba ne ai. Ha ba. In kama ka da matata ka ce zan yi magana da kai kai tsaye. Hello, barista.
Bebe, agilibe mi kita bebe. Baka dai, ina gajiya, ya gari?
Wannan maganin za ka haɗa.
Magunguna. To, magungunan naka. Ana ai sai fa a hankali, ina duba ne. Refcosin, sai Geolisin, sai wannan Tablet and Joylast, sai wannan gashi nan wannan organization tablet. Ah, ai magungunan naka da muna da su. Tablet and tablet. Sai wannan kuɗinka abin da ya kama 5,500.
Ba matsala, a haɗu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni? Da Allah, babata ne ba ta da lafiya, jikinta ya ɗau zafi, likita ya rubuta mana magani, ba mu da kuɗi. Don Allah ka taimaka mana, in mun samu za mu kawo.
Da Allah ba ma san irin wannan, da Allah. Wannan wace irin rayuwa ce sabi ga Allah? Da muna ba da magani a kyau wannan bashi, wallahi da kemis ɗin nan mun ƙara da maganin ciki gaba ɗaya. Wannan this nonsense, mai gida, this nonsense.
A'a, ya haƙuri, kaga, kaga, ya haƙuri. Karɓa. Karɓa ka bata.
Kai. Kai. My God. Wannan mutane kuna wa wannan maganin ta. Kai, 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 kai. Da. Amma manyan magunguna ne fa.
Ba damuwa, ka buga.
Akwai wannan, akwai hygiene. Akwai hygiene, sai wannan capital comments. Maganin tari ne na gaggawa, sai wannan no comment, no comment. Wasu magunguna ne sababbin zuwa ne, za a sha su biyu da ɗaiɗai. Sai wannan updating, update, Update na ƙarfin jiki ne. Ai na tsofaffi ne wannan mago. Ya kike ga wannan au ai kin ce mahaifiyarki zaki abin kuɗin abin da ya kama. Alhaji, 45,000 fa.
Ba matsala. Ka haɗa da nawa. Eh, amma ka fara sallamanta tukunna.
Ba su yawa Allah.
ba. Matsala.
Na gode Alhaji, Allah ya sa.
Ba komai, Allah ya bata lafiya. Allah ya sa ka fara ne.
45,100.
Ba matsala. Sai a haɗa duka a tura maka hannawa.
Ai da turo a turo kuɗin ko na ma.
Sai a tura maka.
Eh, to turo. 081.
Da ban tsaya ba buge ni zaka yi?
Na biyo ka ne baka haƙuri mu sasanta akan abin da ya faru.
Mu sasanta? In kama ka dumu dumu kana yawo da matata kana ɗaukar ta a mota sannan ka ce mu sasanta? Wallahi tallahi ka sa da ina yawo da bindiga da sai na harbe ka.
Duk wannan lissafin da kake tunanin abin da kake tunanin ya faru wallahi bai faru.
Wannan jawabin a gaban kotu za ka yi ba ni za ka gayawa ba.
Me zai kai mu wani kotu? Wannan maganan ka bari mu sasanta da ni da kai a tsakaninmu.
Ni fa idan kana magana a sasanta ɗin nan wani mugun takaici nake ji. Ka taba ganin inda aka yi sulhu tsakanin kwarto da mai mata?
Dan Allah ka taimaka ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Wallahi in ka buɗe maganan nan mutunci na ne zai zube, ina da mutunci a idon mutane.
Kai da kake ganin kana da mutunci a idon mutane, yanzu kai da kake neman matan mutane shi da kake da mutunci saboda Allah.
Ni yanzu shari'an da za mu je mu dinga yi a gaban kotu da kuɗin da zan dinga kashe kwara in baka wannan kuɗin, kai har wani abu ma ni zan iya ƙara maka domin wannan magana mu batta dan Allah mu kashe ta tsakanina da kai.
Ka san dai yanzu dole sai na rabu da matata. Ka gane? Sannan kuma abu na biyu shine kuɗin da zaka bani za su ishe ni je aure mai ɗan gwabu gwabu. Kaga matata da kwarinta. Dan wallahi tallahi babu wata zan je in dai ba zan samu kamar ta wata kuma ba zan hakura ba.
Zan baka kuɗin da zaka auri wata matar, amma sai dai in baka ka samu bazawara ko da sakun wawa ne. Wallahi bani da kuɗin da zan iya baka ka auri budurwa.
Wannan bazawara ce ka same ta?
Kar ku kura baban yawa.
Da Allah kada ka rena min hankali. Gara mu je kotu da kai a yanke a je a bani kuɗin da zan auri wata, kai kuma zai in ƙyale kai da ita ku can ku ci gaba da sharholiyar ku.
Kana gani na wallahi bani da kuɗi sai yar wannan tsohuwar motar tawa da nake zuwa aiki da ita.
Yanzu a ganin ka bazawara mai dan kwari kwari wacce ta kai kamar irin matata za ta kai nawa?
To matan nan yanzu a zamanin yanzu bazawara mai dan gwabe gwabe wallahi ba za ta wuce 100,000 ba.
100? 100? A Allah ba na hanyar tafi Allah da ba. Kana so ka ce min a 100,000 zan samu mata kamar irin matata bazawara?
In baka naira 150,000. Kai wallahi idan kai sa'a ma sai ka samu wadda tafi matar ka kwari.
Kai da Allah malam, ni fa ba gara ba ne ba. Kafin na auri wannan zai da kake gani matata da na kama ka da ita, na kashe kuɗi ya fi naira miliyan 1. Yanzu zan maka mutunci tunda na riga na ganka da ta zuciya ta tafasa. Na ji babu daɗi. Zan bar maka ita a naira 500,000 ka bani in je in samu in manage in auri wata. Amma ka san dole in rabu da yarinyar nan.
Kaga abin da yake cikin account ɗin nawa.
Kai da an yi magana sai ka riƙa nuna min wani account balance. Ni ban ce ka nuna min account balance ɗinka ba, magana muke ta kuɗi. Idan kuma ba za ka ba da kuɗin nan to bari mu tafi mu haɗu da kai a kotu.
Iya abin da nake da shi sai wannan tsohuwar motar nawa da nake lallabawa nake zuwa aiki da ita.
Yanzu mu je duk yadda za a ka san yadda za ka cire min 350,000 ɗin kawai. Sai maka Allah ya isa wallahi, amma da ni 500 na so.
Ka bari da Allah na maka transfer.
Wa? Ni za ka transfer? Ha ba da ganin idan naka kana dan duniya ka ce malam mu je ka cire min da Allah POS ka haɗa mun ko nawa ne ma in tafi.
Ba komai, mu je wajen mai POS.
Bambarin kaina ya rufe kar ƙarshe na je neman kanzo. Rayuwa neman nema ake ku bani guri na zo. Ni ake kira baban yawa.
Gibson, ban ka so na mana ya tafi ai.
Haba dan Allah liba, wannan sai ka duk irin zulama ce wannan yanzu in bai tafi kuma ya dawo fa.
Ban gane da ba sai da fa ya tafi ina kallon shi shiga mota tukunna.
Kai wallahi ke muguwar zulaman miya ce ke wallahi.
Ba ni.
Yaro kika turo aka abin.
Ba komi, ba ni, ba ni.
To 45,000 dai aka samu.
Na sani ai, ba ni kuɗi.
Ka san ki 7,000.
Ban gane 7,000 ba. Mu da waye? Mu biyu fa muka yi deal ɗin nan.
A? To ai duk abin da aka samu uku za a raba. Za a ajiye kemis ɗayan ɗau ɗaya ki ɗau ɗaya. Wani abu ne ɓoyayye?
Saboda kemis ɗin mutum ne?
To in ba kemis ɗin za a yi harkar ne a samu kuɗin?
Kai me yasa matuci ne Gibson?
Da Allah liba, da Allah ni ba na son hayaniya da Allah kin zai wa kaina gaba ɗaya ɗau attractive.
Ba ni
za ki sallama wannan samu abin nan.
Kai ka sani.
Ba na akawun ɗinki.
Ba komi turu da naman in tafi. Ka ci sa'a ina da uzuri ne da ka ga rashin mutunci.
Ke mutumin nan fa mutumin arziki.
A na ga ka ga motar shi.
Ai ya kamar in mai magana ma ya dan rage ma hanya, na ce kar in tafi, na san kuɗi na ruwa zai bi.
A wallahi ba wani, wallahi ko da kin tafi wallahi tura miki zan.
Ha, na san ka jibsa, yau an koma na Allah ne.
A ba wani wallahi. Yanzu misali.
Ɗauko wayan naka in danna maka.
Ba dai account ɗinki, tsawon account ɗinki zan tura miki.
Dan na ɗauko wayar ta ka ɗauko, ɗauko. Dukkan hali ne ban sani ba. In tafi in je ɗauko.
Ta.
Danna, danna.
Gaya mun. Gaya mun, gaya mun.
31.
Yawa, 31.
Tashi ka irga.
Ai ba ma sai na irga ba. Na rantse da Allah in na je na duba kuɗin da na tabbatar da ba su kai ba. Kai ka san me zai biyo baya. Mara mutunci mai kula matan aure.
Allah wadaran bariki. Wallahi bariki ba ta yi ba. Wannan mata ta ja min masifa. Allah ya isa tsakanina da ke Zibebi. Allah ya tsine miki albarka Zibebi. Allah ya isa Zibebi. Kuma ma in banda na ba mu wannan matsiyacin kuɗin nan, wallahi tallahi sai ya ɗaure ni. Bariki ba ta yi ba. Allah ya tsine wa bariki. Allah ya isa Zibebi.
Na gani sai na yi magana in ba jira.
Ni fa wallahi da ka kira ni na ɗauka da wasa kake, shi yasa na jima ban ƙara so ba.
To ke ma yanzu banda abinki, ke kin san ai ba zan kira ki da wasa ba.
Na sani, amma ka sha lokuta da dama ka ce mu in fito za mu haɗu, daga baya kawai ka shashantar da magana.
Gaskiya ne, amma ina tunanin kin fi kowa sani cewa ina da commitment sosai. Kin ga wani zubin ma ba a ƙasar nake da zama ba, shi yasa.
Ya kamata a ce idan ka dawo ƙasar nan ba wanda za ka fara kira sai ni, in dai har son gaskiya kake min.
Gaskiya ne, amma dai kin san ina matuƙar ƙaunar ki da gasken gaske.
To.
Ni ake kira baban yawa.
A'a, Amal, kin fa sani ban cika wani son kayan zaki-zakin nan sosai ba.
A'a anti, wannan natural ne, shi yasa na kawo miki.
Ok, to ba damuwa.
Wannan ya kuke da ita?
Ƙanwata ce.
Ƙanwarki ce? Kai, amma dai gaskiya tana da kirki.
Ni ma ina da kirki tunda ni ce yayarta.
Ban ce baki da kirki ba ai.
To shi yanzu dai ka sha lemu, gashi nan.
Lemo, to ana kin kawo, ta kawo lemo ba kwaf.
To shi kenan, ba matsala, bari zan musu magana sai a kawo maka.
Ba matsala.
Kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa, ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Yawa Hajjaji, ga abin da kika buƙata, saura me?
Yawwa, a'a. Wannan ma ya isa.
Ok, ya isa? Fine. Amal, Amal, Amal.
Kar ku kura baban
Ya ne?
Wallahi normal, ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ashe kun shigo?
Wallahi mun zo tun ɗazu. Na duba ka ban ganka ba.
Wallahi na ɗan fita, amma yanzu yanzu na dawo wallahi.
Yau ma akwai jagwal.
Jagwal? Ai na hangi mutuniyar tare da wani bako.
Ya za a yi to?
Yadda za a yadda dai aka saba haka za a yi. Amma fa wannan karan gaskiya sai kun ƙara kuɗi. Domin kin ga wancan mutumin da kuka kawo mana, wallahi ya ba mu wahala, domin sai da ya kai mu wurin 'yan sanda.
Ya raina ku ne, ai bai san mu ba kuma bai san inda muke ba.
No, ba reni ba ne, wallahi yana da kuɗi. Mun yi, mun yi, mun yi, wallahi sai da ya kai mu.
Kaga wannan ba shi da wata matsala, ba zai kira muku ruwa ba.
Haba Amal, sai ka ce ban san ku ba. Haka kuke cika mana zaƙin bakin nan, sai abu ya faru da mu ku zo ku tsallake mu ku tafi ku bar mu mu ta fama.
Yanzu dai nawa kuke so a baku wanda za ku yi settling ɗin matsalan?
Kin ga Amal, 200,000 za ku ba mu. Domin kuwa in kuka ba mu isassun kuɗi su ne za su taimake mu wajen ko da 'yan sanda sun kama mu za mu yi clear ɗin kanmu ba tare da kun zo kun san wani abu da ke faruwa ba.
Haba, 200,000 kamar mun kashe mutum.
Haba Amal, wallahi mu kaɗai muka san tashin hankalin da muke shiga idan kun bar mu cikin irin wannan jagwal ɗin.
Ok, to shikenan. Bara mu gama da wannan matsalan. In ya so daga baya za mu san abin da za mu baku.
Ok, shikenan, ba damuwa. Ki dan jira ni kaɗan, ina zuwa.
To shikenan.
Baban yawa, ba a tara baban yawa.
Sai mun shiga mun samu tarar aradu da ka sai mai
Eh, ina tunani next week zan koma Paris. Ya kamata a ce ki escorting ina mu tafi tare.
To ai shikenan, ai baka da damuwa, insha Allah ko yaushe a shirye nake.
Gaskiya ne. Na ga ta ko da ita za a tafi ne. A da ke kawai za mu tafi ai. Sorry wallahi, na ji kaina ya dan fara dan sara min ne.
Asha, lafiya to?
Lafiya ƙalau fa. Lafiya lau. So kawai na ɗan jin feeling haka ba daɗi. Kai. Kai, akwai matsala.
Me ya faru?
Kaina fa yana buga mun sosai.
Asha, to ko za a nema ciwo yake yi?
Ci da akwai matsala sosai.
Har ya ɗauke wuta? Wannan ai tatin ce.
Eh, ga tuwaf ma haɗa da ita. Cire masa abu. Bangis! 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 Yawwa, kana ji? Mu mun gama, za mu wuce.
Yana ina?
Yana can kuma wallahi ba zai farka ba yanzu sai ya kai nan da awa 1 kafin ya tashi.
Nuratu, kin tabbatar ba zai samu matsala ba? Kar wani abu ya same shi a zo a kama mu a ce muka zuba mai abun nan fa.
Haba Bangis, harkar nan fa ba yau muka saba yin ta ba. Abin da nake so da ka je dai gurin ka tattara komai kawai, in ya tashi kai ka san yadda za ka yi da shi.
Haka ne. So na gaya Amal duk abin da ya kamata ku ba mu.
Me ya kuka yi da shi?
Ai 200,000 yayi yawa, shi yasa ma ban gaya mata.
Kambu, lalle, waye zai baka 200,000? To mu wuce me? Kawai ka tura account ɗinka kai dai kawai za a sa maka kuɗi.
To ko nawa kuka samu za ku faɗa ni?
Dan Allah kada ka taɓa cewa ba ka samu. In ba haka ba kai zaka kwana a ciki, ni ba ruwana. Ku je.
Kin san menene? Ki dan tura min kuɗin mana.
A za a tura maka, kana da matsala ne?
Da haramun yayi kaɗan ku da ɗamin, ni zan tsallake ramin, in kun yi shirin ku haƙa min. Baban yawa aka ce min, ba na biɗar ku tunamin, ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban
Ai zai mun samu kuɗi, dole mu warwasa.
Ai ka sani.
Yawa zai mun ƙaraso.
Ai na fi ka sanin mun ƙaraso, ni da unguwarmu zaka ce min mun ƙaraso. Yanzu ba za ka shiga ciki ba?
A zi ba zan shiga ciki ba. Abinda za a yi kawai in kin je ki ce ina gaishe da mama.
Ni zan tsallake ramin in kun
Batun kuɗin fa.
Ah, zi dole a yin baki. Ai na san ke da kuɗi. Baki abin nan. Zi kin san 50,000 ce, me na wani leƙawa? Ina wannan ina da ke da lama. Ki ji.
Nawa ne nan?
Irga mana ki gani.
Ba sai na irga ba, na san 20,000 ce, kuma wallahi ni ba zan karɓi 20,000 ba. Idan ba za ka cika min ragowar kuɗi na ka ban ba, ka riƙe kawai.
Zi! Zi! Ke fa matsala ta da ke kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kulle mashin ɗin wannan yarinyar ba ta da mutunci.
Ya tafi sai na zo bambarin kaina.
Abokina, waya ta da kuɗi. Ni ka na waya ta da kuɗi na. Ni ka ba ajiya wayarka da kuɗin ka. Inna lillahi. Ni ka can. Da Allah malam, baka ga yarinyar nan da muka zo tare da ita ba?
Wace yarinya kenan?
Yara da suka zo su biyu muka zauna akan a can gurin.
Kai, wallahi ban san ina ta yi ba.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan barayi ne. Sun sace min duk wani abu da yake jikina, babu komai a jikina sun sace shi. To abu suka samun a lemo, tunda suka samun na kwanta ne bacci, ban tashi ba sai yanzu.
Kai yanzu ka tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne mana, na gaya ma abu suka samun a cikin lemo na shafa.
Kai, gaskiya malam ba haka ba ne. A wannan jihin din mu ba ma irin wannan rayuwa. Dan tunda muke ba mu taɓa irin fuskantar wannan kesan a wannan wurin ba. Saboda muna da matakan tsaro, me yasa zaka zo kai mana shari irin haka malam?
Gaskiya ne. To in dai akwai matakan tsaro, to da kai da ku aka haɗa baki kenan ake wa mutane sata a gurin nan ko?
Ban gane ba malam, me kake nufi da mu wai?
Eh mana, ai ba ta yanda za a suba min abu a lemo in sha, a kwashe min dukkanin abin da yake jikina ba tare da sanin ku ba.
Kaga malam, dan Allah kar ka bata mana suna. Muna da matakan tsaro kala-kala a gidan nan ko a wurin cin abincin nan, ba a taɓa samun irin wannan kuskuren ba. Sai akan ka zaka zo ka ce mana gashi gashi. Gaskiya ba za mu yarda ba fa malam, ka daina gaskiya. To amma na ga tare kuka zo da yaran nan ko?
Ok, dan tare muka zo? Haka ce?
Eh.
To shikenan. Shikenan tunda haka ce. Ku je, Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Allah wuce can. Wannan kai ka sani, can ka je ka nemi barayin ka, zaka zo ka tada mu hankali da Allah. Ban za aiki ne.
Zi, idan za mu kwana da ke a nan gurin muna jayayya, abinda na faɗa miki an jima yanzu shi zan sake gaya miki. Gayan ne 50,000 ya ba da.
Wallahi Allah baban yawa ƙarya kake.
Zi, ni nake miki ƙarya akan 50K?
A'a, na ƙaryata kan mana. Kai ba maƙaryaci ba ne ba? Gaya min wani abu da kake yi wanda ya wuce ƙarya.
Na ji, tunda bake da 50K gayan nan ya ba da ba. Ai kina nan ɓoye sa, saurayinki ne, ki kirawo shi.
To bara na gaya maka wani abu. Wallahi mutumin nan duk ran da ya gane ni ba mataka bace, gargani ya kai sai ya ɗaure mu.
Kuma fa akwai wannan dan wannan. Shi sa nake lallaba ki mu daina irin wannan mun samu kuɗi zai a raba kuɗi. Ah. Ah.
Baban yawa ba a tara baban yawa.
Kaga juya aljihunka in ga meye a cikin aljihunka. Dan na san baka da ko sisi, duk kuɗin da na gani a jikin karashi ne.
Kawai shikenan saboda an ba da 50,000 me kika ɗauke ni?
Kar ku kura baban yawa.
Umma, kin fita?
Baban yawa da mutumiya.
Wallahi.
Kai da mutumiyar naka ne?
Wallahi ni da mutumiyar ne.
Ai tun ina ban ɗaki na ji kuna ta faman hayaniya. Wa kuma aka rubuto?
Umma, duk abin da zai faɗa miki kake yarda da shi. Wallahi maƙaryaci ne.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Shikenan. Bari in tona mana asiri kowa ma yi. Abin da ya faru umma, kin sanar da samu yan harkalloli. Na ɗauki mutumin nan muka je muka dan buga wani harkallan mu, yau kwana 3 muna saita ta. Muna saita ta muka gama muka samu 50,000 a hannun mutumin nan. Hali irin na zai tun daga gurin da na samu kuɗin muke rigima da ita ba za ta karɓi wai 25,000 ne in karɓi 25,000 ba. Muka to da ita a layi muka shigo har muka faka ƙofar gida ina bata kuɗin tana kin karɓa, muna ta rigima har zuwa cikin gidan nan ta ki ta karɓa, ta ci mun allan birin mutumin nan ba 50,000 ya ba da ba. Sai na buɗe baki na ce tun da haka ne ai tana nan bai ta kira shi mana.
Ba haka ba ne ba. 20,000 ka bani, ka riƙe 30,000, ni kuma nace ba zan karɓa ba sai ka cika mu.
Tsaya, dakata baban yawa. Ai bai kamata kuna jayayya ba. Wannan harƙalla tare kuke yin ta, kun riga kun saba, amma yanzu tunda abin ya zo da haka, ba ni suna. Ba ni su. Ba ni suna in raba muku gardama. Zan kasafta muku kuɗin ku, me zan yi da ci? Baban yawa, ba ni mana.
Raba zaki raba.
Ba ni mana baban yawa, ba ni su. Haba. Naira 50,000 ne fa. Bari in gaya muku.
Ba a rabon kuɗi cikin tashin hankali. Yanzu abin da za a yi, ku bari a zauna a nutsu, sai in kasafta muku kuɗin nan, kowa in bashi nashi kasa. Me zan yi da kuɗin ku? Ci zan yi?
Umma, tsaya ki ji. Kuɗin nan rabawa biyu zaki, ki bashi rabi ki bar rabi, ba bashi za mu baki ba.
A'a. Abin da ya sa fa na ce a bari tukunna in ɗan shiga ɗaki in nutsu. Wani hanzari ma ba gudu ba. Ai na manta. Na ci bashin mai firij. Kullum sai doka min sallama ake ta kwanan layi, yanzu haka ban isa in fita ba saboda kuɗinsa. To Allah ya kawo rufin asiri. Kin ga yanzu sai in je in biya shi kuɗin nan. Ko idan na samu a hankali sai in sallame ku.
Kuma Umma, kin ce mana kuɗin nan rabawa zaki ki ba mu. Me ya kawo magana wani mai fridge ko abin nan a ciki dan Allah?
Haba baban yawa. Idan ita ina da gadon ta naci, kai ina da gadon ka ne? Zan biya ku kuɗin ku. Amma ai ni gani na rufin asirin mu ne duka. Da a shigo gidan nan ana ta min sallama a unguwa akan bashi. Yanzu zan je in bashi 50,000 ɗin nan, idan na samu ku a hankali ma wani.
Ke kika jawo mana.
Kai ka ja mana.
Wallahi Dai na jawo mana.
Wallahi kai ka ja mana. Da ka bani haƙƙi na cicif a waje da ba za mu shigo nan gurin ba, gashi nan ta ƙwace.
Zai na cire 25,000 na baki, ci min 20 ne, ta yaya za yi?
Kamar ya 25,000? 20 ne ka cire ka bani, za ka ta yaya zama 25,000? Ai gashi nan dai duk mun rasa.
Duk wahalar da muka yi da dil din da muka yi da abu.
Laifinka ne. Ina ta kira maka kakka ba matar nan kuɗin nan. Kar ka bata, idan ta baya ganin kuɗi sai ta ɗauka.
Ke fa a gidan nan kike, maman ki ce, dole ko banza sai kin ci.
Amma ai na kira maka na ce kakka bata, na fi ka sanin halinka, ka ɗauka ka bata. Na fi ka sanin halinta, ka ɗauka ka bata. Yanzu shikenan sun tafi, sai dai mu yi haƙuri don wallahi ba za ta bata.
Amal! Amal! Ai, kin kira wani ne kina da baƙo zai zo gurin ki?
Ban kira kowa ba.
Okay. Na tana ɗan Juma ne ina ganin.
Kin kira shi ne?
Na kira shi, ki buɗe masa ƙofan kawai.
Okay.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina ta kwankwasa na ku rufe ƙofa, ko tsoron 'yan sanda kuke ne?
'Yan sanda? Ai mutanen mu, mu da ba mu da laifi, me zai haɗa mu da 'yan sanda?
Ok, mutanen ku ne? Gaskiya dai kai. Mutanen nan fa ba ku da matsala wallahi.
Ka ji ka ɗan renin wayo. To tunda babu mu da matsala sai ka zo ka saka mu a cikin matsalar ai.
A Allah ya ba ku haƙuri, ni ba haka na zo mu yi da ku ba. Ba haka na zo mu yi ba.
Muna da iPhone 13, muna da iPhone 14, muna da har 12 akwai. Kana da kuɗi a ƙasa? In baka da shi mu kira wani.
Gaskiya shi ruwa nake ji ne gaskiya. Saboda in ba sha ruwan nan ba cinikin ai ba zai yi ba. Dan kamo ruwa tukunna in sha ko?
Ruwa ne matsalar ka? To shi kina Amal, ki ba shi ruwa. Kana ji na? Akwai fajagwal a ƙasa. Muna da iPhone 14, muna da iPhone 13, muna da iPhone 12. Kana da kuɗi a ƙasa ko kuma in kira wani?
Ai ga irin tunan zai. Ba abin da ban gaya miki ba. Ya harka da ke sai ran mutum ya ɓaci.
To duk waye ya ja? Sai fa ka ja mana, gashi nan 'yan kuɗaɗen da muka samu yanzu mama ta ƙwace.
Tun daga can muke tafiya da ke inda muka samu kuɗin nan. Muka to akan mashin ɗina, muka zo cikin layin ku, muka zo nan kika ki karɓar 25,000 ɗin nan. Tijara har cikin gida. Da ba mu je cikin gidan ba kuma kin karɓa a can. Sai alami asara.
To ya kake so in ringa maka shiru? Bayan in an je an samo kuɗin nan sai ka riƙe mai masu yawan, sai ka kawo min 'yan kaɗan. Ta ya kake so in ringa karɓan kuɗi ɗan kaɗan in ringa maka shiru? Ni ba bara in gaya maka gaskiya. Wannan harka in dai a haka za a ci gaba da ita, gwara in haƙura kai harkar ka nima ne tawa. Kowa ya rayuwarsa.
Zai kina mun ikirari da kina mun fargaba na cewar za mu rabu. Na rantse miki da Allah zai muka rabu ke ce a cikin masi.
Wallahi kai za ka yi asara, saboda in ba ni ba za ka samu kuɗin ba.
Tsaya ki ji an zo gurin. Ke fa sura kawai Allah ya miki. Kalaman da ake tsara da neman kuɗin waye yake da su?
Kai ma da harkar ka, nima da tawa. Kowa yana player nashi role ɗin a ciki. Kuma kowa shege ne. In aka kawo kuɗin nan sai mu raba daidai, kowa ya ɗaura bansa. Ba wai kai ka rinka cinyewa duka ba, ni ka rinka bani ƴan kaɗan. Yanzu kana kwashe kuɗin, taya ni zan tara? Kai kenan kai ta yin arziki, ni in zauna a tsiya saboda ina jin tsoron ka.
Ai idan muka rabu da ke, ki samu wanda zai riƙe kawo miki deal irin time to time na yan dabaru kuma a samu manyan kuɗi. Wallahi shine zai miki wahala. So kiyan baki da yan layi suna baki 20,000 ko 30,000, kuna ƙananan deal ana kama ku. Abin da nake baki shawara, ki daina cewa zaki rabu da ni. Mu lallaba mu yi rayuwar mu a haka.
To ai cuta ta kake yi.
Ko da an je an samo cuta ta kake, sai ka ibe kuɗin masu yawa ni ka ban kaɗan. Ta ya zan yi arziki a harkan?
Ki dan riƙa yin haƙuri, haka haka Allah ya yi.
Kamar ya rinka haƙuri in ba ni zaka je ka samo kuɗin ne?
Ni haka Allah ya yi.
Naga sai sun ganni suke ba da kuɗin.
Dama ke ce mahaɗin shi da nake so karin mu rabin.
To sai ka rinka cuta ta, kai kai arziki, ni in zauna a talauci.
Yayi kaɗan ku da ɗamin, ni zan tsallake ramin, kun yi shirin ku haƙa min.
Wallahi na ne, dole sai na yi.
Baban yawa aka ce min, ba na biɗar ku tunamin, ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa.
Kin sauka baki bani kuɗin ba, ko kin manta ne?
Kuɗi kuma? In baka 1000 ka ban canji na.
Kai, ka ji wani raina hankali? Wani 1000 kika bani?
Wallahi na fi ka masifa, ka ban kuɗi na.
Kin ga, ki bani kuɗi na ko in miki rashin mutunci.
Ba na baka 1000 ka ban 800 ba? Ka ban canji na malam, ko in maka ihu a anguwar na a ƙona maka babur ɗinka.
Kai, wai ni zaki buɗe wa ido?
Kai in ka isa ka buɗe min idon mana in gani.
Dijan, gaskiya ma ke raina min hankali. Ni ba ma a taɓa ma mun irin wannan raina hankalin ba irin wanda kika mun.
Ba ni canji na malam.
Kai?
Me yake faruwa ne, Antiliba?
Ka rabu da ɗan rena hankalin nan, daga nan bakin hanya wai na bashi 1000 ya bani 800, wai ban bashi kuɗi ba.
Kai malam, nan area mu ce, ba a zuwa ana yi mana zara, don haka kawai ka bata kuɗinta.
Ƙarya take wallahi. Ɗauko ta fa ne tun daga bakin titi fa. Ta ce in shigo da ita cikin anguwa, na shigo da ita. Wai sai da na ajiye ta fa take cewa ta bani 1000, alhalin ƙarya take, bata bani ko sisi ba.
Ni za ka kalla ka ce ƙarya nake maka? Ba ni kuɗi na malam.
Bari in shiga rigimar nan.
Kaga, ba ruwanka. Yadda na zuba masu ido nake kalla, kai ma zuba masu ido a haka ka kalla. Wannan da kake gani ita ce bata da gaskiya. Haka take yi, sai ta ɗauko masu na pep, ta ɗauko su drop, sai sun kawo ta gida ta ja su da masifa saboda ba ta so ta biya.
Zai kika sani ko babu kuɗi a hannunta ne?
In jiwa tana da kuɗin ta sarai, tsiya ce ta mata yawa. Ai ni Allah Allah nake Allah ya kawo wanda zai zo ya ɗauke ta da mari ya sumar da ita.
Gaskiya ke muguwa ce. Kina magana suka ce ba da uwarki ba dan Allah.
Na fi ka sani, yar uwata ce, halinta ne ce giya rigimammiya.
Kin ji ba.
Ba ma son rashin mutunci, nan area mu ce, ba a zuwa ana mana zara, don haka kawai ka bata kuɗinta.
Ɗauko ta na fa tun daga bakin hanya. Da na ɗauko ta fa shine take.
Musa, dakata, kar ka mai komai, ba ruwanka da shi. Ba laifin shi ba ne ba, laifin ta ne, halinta ne. Ta saba. Kin saba fita ki je ki ɗauko masu na pep drop, sai sun kawo ki ki tara musu mutane ki ce sun hana ki canjin shi, ba shi kuɗin shi.
Ke zai a gaban mutane yake cewa ni maƙaryaciya ce?
Gaskiya ce ba kya so kuma sai na gaya miki. Ba shi kuɗin shi.
Wallahi yau idan muka haɗa gida sai kin rena hankalinki.
Ai duk lalacewa ta bana fita waje in je in ɗauko masu na pep drop, bayan sun kawo ni in tara musu jama'a an hana su kuɗin nasu. Gaba ɗaya nawa ne ribar tashi da zaki ci mai kuɗi? Biya shi kuɗin shi.
Kala fuck me, nawa ne kuɗin nan?
500 ne.
Ƙarya yake yi, 200 ne, dalla ba ni 108.
Tun daga bakin hanya an kawo ki hannun ki ce
200 ne kuɗi.
Kin gani? Kan 300 kuke wani cacar baki, tambaye tiki yadda muke yi. Allah ba sha bashi 500 din zaki zo mana da mutunci mu kira tare da. 500 din sai ne a jawo waye.
To na gode.
Wallahi ba ka biya ba. Na saka bari ya gobe ta ƙara hawa na pep ɗin
Za mu koma gida sai na faffasa miki baki, za mu ga wanda ya kuke goya miki baya. Kai da Allah gafara, dan ka biya min 200 kai ma kar ka ce za ka tsaya kana min wani masifan banza da mu.
Baban yawa, ba a tara baban yawa.
Za ki shigo, za ki.
Kar ku kura yawa. Idan da mu shiga
Duba suka gani, gaba ɗaya kilin ne.
Tarar aradu da ka sai mai rabon ganin baɗi zai komo. Ya ki halas da haramun.
Ajiya wayoyin nan ai akwai karo fa, akwai guga a wayan nan.
Kaga, bana son wulakanci, in har ba za ka siya ba da wanda wayoyi na. To.
Ke ba kika ce wayan nan kilin ce, kuma na ga eh ta yi guga kuma.
Dan tsaya, dakata da Allah, kaga bana son surutu. Nawa za ka siya?
Guda biyu nan 600 zan bayar, ba wani ɓoye ɓoye kawai.
Kai ba da gangan 'yan sanda suka fa barka kana yawo. Tuntuni ya kamata a ce an kama ka wallahi.
Ta ke yanzu banda abinki, ai ku ya kamata a ce 'yan sanda ma sun kama ku. Irin wani abin da kuke tafka a cikin gari.
Dan Juma, wayan nan ne zaka siya ko ba za ka siya ba? Kaga, in zaka ba mu naira miliyan 1.5 a wayan nan, to yayi, in ba za ka bayar ba kawai ka bar shi.
Gaskiya ba zan iya biyan haka ba, saboda wannan kayan faɗanyen kaya ne.
Kai da Allah dakata. Bana son shari, kakka min shari. Wa ya gaya maka ɗanyen kaya ne? Jiya saurayi na ya siya min wayan nan tare da Amal dalla dalla, kuma zaka zo kana ce min ɗanyen kaya ne?
Yanzu na siya 800.
Yanzu cash za ka biya ko kuma ya za a yi? Ko za ka yi transfer ne?
Yanzu akwai kashin, ba zai wuce 50,000 ba. In so sai na miki transfer sauran.
Eh, Amal, ai yayi ko? Ya kike gani? Mun siyar.
Okay.
Wai ni ke ni sa'ar ki ne kike gaya min magana? Wallahi zan yi maganin ki, zan nuna miki na fi ki ɗanyen kai a cikin gidan nan.
Gwada. Ni ina so in ga ta yacce zaki magani na, dan Allah ki gwada. In ga ta yacce zaki magani na.
Wallahi da ba dan mama a cikin gidan nan ba da sai kin gane ke karamar mara kunya ce wallahi. Yanzu zan fasa miki kai da wannan taɓarya.
Ban ga alama ba. Baki da ɗanyen kai. Idan har ɗanyen kan da kike faɗa kina da shi, rukan wannan abin da kika yi, da tuni yanzu in ni ce na riga na buga miki. In har ɗanyen kan ne da ke.
Ni kike faɗa wannan magana?
A'a, ke ɗin fa. Da ni da wa nake magana, da ni da ke ke nake gayawa.
Kai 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 kai. Wani irin iskanci kenan haka? Aiki na baku ko kuma tashin hankali na ce ku yi? To bari ku ji in gaya muku, idan tashin hankali za ku yi ku ajiye min kayana, kar ku min asara. Ni ban da asara, in kun ga dama ku kashe kanku.
Kina ji mama tana min rashin kunya, kina cewa mu yi abin da za mu yi?
To sai me? Sai me? Sai ki ajiye min aikin da na sa ki ku da ku a gefe, ba ni kayana. Ba ni kayana na ce. Je ki same ta sai ku wuce ku yi tai.
Kina gani tana min rashin kunya kina cewa wai mu ci gaba?
Ba ni ki bi ta ku karasa, je ki can ku kashe kanku.
Wallahi.
Je ki.